Ka gwada wannan ka gode mun nan gaba. Ina wanda bakinsu yake wari ko kuma ga haƙoransu haka sun yi yellow sosai, kwata-kwata ba farare ba ne, sun yi, sun yi, sun yi, sun yi, amma ina. To ka biyo ni ka ji, ga wata hanya a cikin hanyoyi da dama da nake da su wadda za ta gyara maka haƙoranka su yi kyau, su yi fari, kuma in kana magana su daina wari. Na farko dai zan baka shawara, idan za ka kwanta ka daina cin abinci. Ma'ana kar kana gama cin abinci ka kwanta. Sannan na biyu, ka samo abin da ake cewa kanumfari. Na uku, ka samo abin da ake cewa baking powder. Mata sun san shi, ko in ce baking soda wadda ake yin su cincin da sauransu da shi. Sai ka samo makilin ɗinka, ko kuma in ce a turance toothpaste. Ya za ka haɗa wannan? Samu kanumfarinka daidai gwargwado, ka daddaka shi, ka daddaka shi sai ya zama gari, sai ka tankaɗe shi har sai ya yi luƙui luƙui luƙui. Sai ka kawo wannan baking soda ɗin, sai ka haɗa shi da wannan kanumfarin. Kullum in za ka wanke bakinka, dangwali wannan baking soda da ka haɗa ta da kanumfari da makilin ɗinka ko toothpaste ɗinka da ka tatsa a kai, sai ka je ka yi brush. In kana yi yau da gobe, yau da gobe, za ka ga bakinka yana yin fresh, yana yin fari, sannan kuma yana yin ƙamshi. Abu na ƙarshe da zan ce shine, in za ka fita, ka ɗan ringa ɗaukar kanumfari ɗaya ko biyu ko uku, sa a aljihunka, sa ɗaya a baki. In ka ji ka tsotse shi yadda shi, ɗauko wani ka sa. Hakan zai ringa sa bakinka yana yin ƙamshi, ba zai ringa wari ba. Ka gwada wannan ka gode mun, ka yi sharing domin mutane su ƙaru. Naku Karat, na bar ku lafiya.